Yanzu nan Wike ɗin nan da aka sa Abuja ba matsala yake ba addinin ba. Shi ba state ɗinsa ma cewa musulmi ya zauna ko kai ya zauna. Ya kori musulmi ya ci mutuncinsu. Yanzu kuma ya ɗauko tutar Isra'ila ya kafa ya nuna goyon bayan arna. Abuja kuma garinmu ne, domin arewa ce. Idan 'yan kudu suna ji da Delta da aka buɗe musu, ko mu kuma da Abuja muke ji, bai taɓa kamata a ce ministan Abuja ya zama arne ba. Wanda wannan abin da gwamnatin Tinubu ta yi, na rantse da Allah shine sa kafar wando ɗaya da za ta yi da mu malamai. Musulun musulun da ta sa za mu gane yaudarar mu ta yi wallahi. Kuma ta shirya za mu fara ƙalubalantar ta akan wannan. Abuja ba garin arna ba ne, bai arne bai kamata ya zama ministan Abuja ya raina mana hankali ba. Mu ba baki ba ne a Najeriya. Ana tare ɓangaren Najeriya ana wulaƙanta ɗan arewa, wallahi ba za mu lamunci wannan ba. Za mu hau mambura kwanan nan, mu ta hau mambari mu ta faɗa sai an tsige Wike ba, wallahi sai ka bar Abuja Wike insha Allah. Dan Abuja ba gidanku ba ne, gidanmu ne mu 'yan arewa. Kuma Tinubu ya san wannan akan Wike kawai. Iya Wike mun maka alƙawari wallahi in baka tsige shi ba wallahi ba za mu zaɓe ka ba. Ba mu ba kai, musulun ticket ɗin za mu gane yaudara ce mu ce mun daina. In za a yi addini na gaskiya ai kar a yaudare mu da addini. Ba shashashin mutane ba ne mu. Ka fito ɓaro-ɓaro ka nuna aƙidarka da ƙin musulmai. Nasiru El Rufa'i bai riƙe Abuja ba, bai yi alkhairi a Abuja ba. Musulmai nawa ne suka riƙe Abuja suka buga misali, sun nuna wariyar launin fata, sun taimaki annan, sun taimaki musulman, amma wannan ya zo yana adawa da mu ɓaro-ɓaro. To wallahi muna gaya gwamnatin nan ta shirya ta sa ɗan ba, wallahi ko za ki zare rayukanmu ki kashe mu, na rantse da Allah ba ma son Wike, kuma dole ya koma. Shi is wicked person, you are wicked man, nonsense. Ka zo ka wani kafa tutar Isra'ila, mu za ka mai da wawayen mutane? Wallahi wannan mutumin ya bani haushi ƙwarai da gaske. Ranar da na ga yayi wannan abin na ji haushi ƙwarai da gaske. Wallahi akwai zargi akan wannan gwamnatin, tana so ta ci mutuncin addini wallahi. Ba za mu lamunci wannan ba tsakani da Allah. Ba za ka ɗauko mana wicket ka zo ka samu da shi a kujerar Abuja ba. A nan Tinubu ba ma tare da kai ko kaɗan. In za ka gyara ka gyara, in ba haka ba daidai yake kana so ka yi rigima da addinin musulunci. Daidai yake kana so ka yi rigima da addinin musulunci. Ministan Abuja bai dace da arni ba. In ka kalli ministry, ka duba ministan Abuja, kamar an kirkire ta ne don a rage wa mai yan arewa damuwa. Kamar yadda babu ba wanda zai inkari Delta ɗin nan Bayelsa don a rage wa 'yan kuɗin me, don a rage musu damuwa ne. To mu ma haka muke kallon Abuja. Kuma sannan Abuja ɗin nan fa Murtala ne ya tsara plan ɗinta. Shi ya tsara plan ɗinta. Yanzu idan ka je Lagos, airport ɗin Lagos, Murtala ne ya samu musu ita. Haka ba zai yi ba, wannan abin ba zai yi ba tsakani da Allah. Allah ya kare mu ya tsare mu. Eh, ba ma son wannan Wike ɗin gaskiya. Ko ma dai menene dai kawai a cire shi, mu ba ma son shi. In dai dan mu ƴan ƙasa aka ajiye shi to ba ma son shi. Ya koma garinsa a bashi mukami. Can da yake koran musulmi ya je a bashi mukami. Amma nan ba zai yi ya zo na anan ya ci mana mutunci ko ya zagi addinin mu. Falastina wannan fa su ne da gaskiya. Ko ba su da gaskiya ma mu su muke so.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum, muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba, muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala, matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana
Ko ba su da gaskiya ma musu muke so, saboda suna cewa ashhadu an la ilaha illallah, kuma ba su da wani laifi sama da wannan ake kashe su. Kar wani ya zo ya sa maka wani da ce maka wai Falastina wannan yan Shi'a ne, duk ƙarya ne. Falastinawa su Ahmad Yasin su ne Falastinawa din, Ahlus sunna ne, malaman addini ne. Falastinawa ɗin nan duk wanda ya sa su a gaba a duk inda yake Allah ya tsine masa albarka. Yan Falastin ɗin nan mutanen Allah ne, ana bakin ciki da Baitul Maqdis ne fa. In ma duk baka yadda da yan Falastinawa ba, me suke karewa? Ɗakin Allah. Wanda a duk masallatan da muke da su a duniya, in ka ɗauke masallacin Makka da Madina, masallaci na uku shine Masjidil Aqsa. Allah ya ce subhanallazi asara bi abdihi me laylan min al-masjidil haram, sai ka ce me ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu lunuriyahu min ayatina. A wannan masallacin ne fa Allah ya jera wa manzon Allah dukkanin annabawa ya gansu. Yaushe wani zai zo ya mana adawa da wannan gurin mu ji daɗi? Kuma wallahi ko suna so ko ba sa so, su ba da aron lokaci, wallahi sai wannan masallacin ya dawo annan musulmi. Wannan masallacin muna son kayan mu, ba wanda zai zo ya raina mana hankali. Wannan Falastinawa din duk mai faɗa da su yana faɗa da mu, mun yadda da su kuma mun aminta da su, kuma su muke so. Kuma wallahi an kashe musu mutane, ƙananan yara, wallahi in kaga ana fito da gawa kamar fari. Me wa'annan bayin Allah suka yi? Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizul hamid. A zo a kashe su a ci musu mutunci. Akwai wani malami duka ƴaƴansa yanzu an kashe, malamin Ahlus sunna ne, duka ƴaƴansa maza da mata su huɗu ko shida, wallahi da an kashe su. Ina wanda irin bakin ciki dan adam zai ji a wannan? Wani an kashe masa uba, an kashe masa mata, an kashe masa dangi, yanzu shi kadai ya rage, ina zai sa kansa? Duniya da yanzu so take ta gina akan zalunci kawai. Saudiya wai sai yanzu take ƙoƙarin sa baki. Kada ki zama munafuka. Annabi ya kori munafukai a Saudiya, ya yaƙi munafukai. Duk duniya kamata yi su Erdogan ɗin nan, Allah ya masa rahama. Shi yasa aka kashe irin su Muhammadul Mursi, saboda ba sa lamunta irin wannan rashin mutuncin. Yana daga cikin wasiyar da Mursi yake cewa ni ana so a kashe ni ne saboda an san ba zan lamunci a ci mutuncin Palestine ba. Shi yasa wallahi aka yi kutun kutun sai da aka ga bayansu an kashe irin su. Yanzu ina jaruman suke wanda fa za ka iya irgawa yanzu a duniya, a shugabannin duniya musulmi masu dan wani sha'ayi sai Erdogan din, shi kadai ya rage. Har yau fa ko a shafi Tinubu bai yi bayani ba, ya ce baya tare. A matsayin ka na musulmi shugaban kasa guda, har yau ko a shafinsa. Amma Wike a matsayin ministan ka har ya iya fitowa ya ki nuna kishi da bangarancin cewa yana tare da arna. Na rantse da girman Allah, da ni ne Tinubu, billahi lazi awa ta min yawa, minti 15 ya yawa na rubuta takarda, Wike you are wicked, go out. Ya ina shugaban kasa musulmi, ka gane, ina shugaban kasa musulmi na bari wani arne ya zo ya shiga gaba har ya dinga daga tuta yana jinjinawa, yana kirawo jakadunsu, yana nuna goyon bayansu. An kafa Abuja ne don haka?
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugabar cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Cibiyar Ahbabuddin ficacciyar cibiya ce wanda ta kore wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci, waɗanda suka hada da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV sida. Muna bayar da magani a wannan cibiyar tamu mai albarka, kuma a sha a warke cikin kwana 25 da yardan Allah. Haka ne a ɓangare masu wasa da al'aura don biyawa kai buƙatar sha'awa, masturbation wato istimna'i, wanda yake haifar da matsalar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Duka muna bayar da magungunansu kuma ana dacewa. A ɓangare matsalar ciwon koda, hawan jini da ciwon hanta wato hepatitis A, B da C, da kuma ciwon suga diabetes type 1, type 2, da kuma cutar ulcer ma'ana gyambon ciki, har ma da basir mai siro.
Duka muna bada maganin su kuma ana samun waraka da yardan Allah. Ina masu fama da sanyin infection gonorrhea mai sanya zubar farin ruwa a gaba, sanyi na mata, murda da kullewan ciki, duka muna bada maganin sa insha Allah. Su ma masu fama da masarar jinnu ko sammo da mugun sihiri da ke hanawa wasu aure ko zaman aure, duka muna warware su cikin ikon Allah. Za ku ya samu mu a babbar ofishinmu da ke Wasiyan Round About, cikin gidan mai tafi da Bafari, a saman Bene, opposite Bolor Suto, Maiduguri, Borno State. Alhamdulillah, cibiyar Ahbabuddin tana tura sakonnin magungunanta duk inda kuke a faɗin duniya. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan lambobin da kuke gani ta hanyar kira ko kuma ta WhatsApp. Cibiyar Ahbabuddin waraka ce daga cututtuka da ke damunku insha Allah.